Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani Yaro, littafi na shida, littafin da ya samu rubutu daga Nasrullah, wanda ni Ummi nake karanto muku a wannan channel namu mai suna Farin Jini Hausa TV. Ku daure ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa, ku yi mana liking. Mun gode. Saudat samun kanta ne da ta yi bayan ta gama cin abincin ya sa ta nufi bedroom nata domin ta samu ta yi alwala ta yi sallah. Sannan Saudat ta samu ta yi alwala ta yi sallah. Bayan ta idar da sallah, zaune take kan dadduma, naɗe hannunta ta yi sama tana addu'a Ubangiji ya sa ya cika mata burinta. Kana ta gama ta shafa addu'an ta yi ta tashi daga kan dadduman ta aje nan cikin bedroom nata inda ta idar da sallan. Dawowa ta yi falon ta zauna. Zaune take cikin falon, shiru ta yi ta zura wa ikon Allah idanu. Yanzu misalin 4:30 kenan, yamma ta yi. Lokacin ta yi wanka ta ci ado, ta yi matuƙar kyau sosai. Abun ma sai wanda ya gani. Zankaɗeɗiya zaune take. Alamun buɗe gate da ta ji ne ya sa ta yi saurin miƙewa cikin hanzari. Ko Saudat ta miƙe tsaye domin ta ga waye. Daman ta san za a rina shi ne, ashe Abban Sadiq ne ya dawo daga wurin aiki. Amma abun yayi matuƙar bata mamaki yanda ta ga bai taɓa dawowa gida akasin ƙarfe 5 ba daidai, inda kuwa wani abu ne ya faru, in ba kuma wani abu ne ya faru ba. Cikin ranta tambayar kanta take, anya lafiya kuwa? Wata zuciyar kuwa ta ce mata ko da yake ba komai ai, daman saura duka minti nawa ne ƙarfe 5 ɗin tayi daidai. Bayan an buɗe ma Abban Sadiq gate ya sa shi ma zuwa yayi ya ajiye motar wurin da yake fakin motocin shi. Yana gama fakawa nata ya buɗe murfin ƙofar ya fito daga cikin motar haɗe da jakar shi, kai tsaye ya nufi falon gidan. Saudat ganin haka ya sa wani farin ciki mara misaltuwa ya mamaye ta. Rasa abin da zata yi tayi tsabar farin ciki. Abban Sadiq buɗe ƙofar falon yayi tare da sallama, "Assalamu alaikum." Saudat tana tsaye bakin ƙofar, cikin fara'a da murmushi ta amsa mai, sannan cikin sanyin murya, "Amin wa alaikum salam habibi na oyoyo." Ƙarisawa tayi kusa da shi ta rungume shi cikin farin ciki da murna. Abban Sadiq ganin wannan bazata haka da kuma irin wannan tarba ta musamman, abun yayi matuƙar bashi mamaki sosai. Hakan bai nuna wani damuwa ba, cikin murmushi mai karya zuciya shima ya bayyana a fuskar shi. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Yayi murmushi sannan ya sa hannun shi ɗaya da babu komai a kanta yana shafa mata liyaliyan gashin ta wanda tayi attaching da shi. Kwantawa tayi akan ƙirjinsa yana shafa mata gashin kanta. Ba ƙaramin daɗin hakan take ji ba. Bayan sun kwashi wasu second a hakan ne, cikin sassanyen murya ta sa bakinta daidai kunnen shi kamar zata cije shi. Buɗar bakinta ce mashi tayi, "Hubbi, kawo jakar kaje kayi wanka. Ko gashi ka gaji, Allah sarki ka sha aiki sosai masoyina. Ka samu kayi wanka ka ji dama dama, kaga sai ka kintsa ka zo mu ci abinci ko? Gashi can a dining table na ajiye mana. Daman kawai kai ne nake jira na ga zuwarka masoyina." Tana rufe bakinta ta fara sa harshen ta cikin kunnensa ta fara lasa kunnen cikin salo. Wani irin yanayi ya ji ya fara ziyartar shi, lumshe idanu ya fara yi. Miƙo mata jakar yayi, ta durƙusa ƙasa ta karɓa, sannan ya wuce upstairs bedroom nashi domin ya watsa ruwa a jikin shi maganin gajiya. Ita ma saman ta wuce bedroom nata ta haɗa maganin da ƙawarta Farha ta kawo mata ta sha. Bayan ta gama sha sannan ta wuce bedroom nashi tana jiran shi ya fito daga wanka. Bayan wani lokaci sai gashi ya fito daga wanka, jikin shi ɗaure da tawul. Daman jiran shi take ya fito ta gyara shi, tayi mai kwalliya sosai yanda zai yi kyau. Ta rinƙa kallon abunta cikin gida tana samun nishaɗi da farin ciki. Buɗe sif tayi, hatta kayan da zai canza idan ya fito sai da ta zaɓo masa ta ajiye su. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gyara shi, yayi matuƙar haɗuwa, sannan kuma ta canza mai kayan da yake jikinsa. Yayi matuƙar kyau sosai, sai ma ka gan shi. Bayan ta gama kintsa shi, riƙo mai hannu tayi suna tafe suna hira suna kallon junan su suna murmushi. A haka har suka ƙaraso Downstairs. Nan cikin falon dining table suka nufa. Ta kai shi wurin zaman shi, tana ajiye shi, sannan ita ma ta dawo wurin zamanta ta zauna. Oh my God, wow dear. Oh my dear. Cooking and nice smelling and tasting. Ashe Abban Sadiq ne da ya buɗe ɗaya daga cikin kular da ke gaban shi ta abincin yake ta faman santi tun kafin ya ci abincin. Ganin yadda yake ƙawatuwa, kawai yadda ya ƙawatu da kayan shi, alamun dai girkin nata zai bada citta sosai. Cikin sanyayyar murya haɗe da shagwaɓa buɗar bakinta cewa ce mai tayi, "Haba dear, abun kuma har da zolaya tun baka ci ba?" Dear kenan, wannan ai ba zolaya bane ba, I'm serious. Lokacin da na buɗe kulan nan, wani ƙamshi da ɗanɗano mai daɗi mai danshin na ji na shaƙe su cikin hanci na. Hakan ya bani damar da alamun girkin nan mai daɗi ne sosai, kuma ga ɗanɗano mai daɗi, shi yasa na faɗa haka, ba zolaya bane. Shima wai idan ban dawo gida na ci wannan daddaɗan girkin naki ba, girkin wacce kike so na ci in ba naki ba? Allah ko? To nagode sosai. Cikin fara'a da murmushi ta mai da mai sanyaya zuciya da sa natsuwa. Wai kai ɗin nan na yi wa wannan girkin saboda kai ɗin ka kasance na musamman ne a gare ni, jarumi na, kai ne sarkin da ke mulki a wannan babbar fadar birnin zuciyata, hubbi. Masha Allah, alhamdulillah, dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Ina cikin farin ciki sosai mara misaltuwa. Na yi matuƙar farin cikin samun ki cikin rayuwata. Ke ɗin ta musamman ce a gare ni, kuma wannan babbar dama ce a gare ni. Ba zan gajiya ba insha Allah gurin ganin na baki dukkanin kulawa ta musamman. Na yi matuƙar farin ciki da jin haka daga gare ka nawa, shi yasa kake ƙara burge ni kullum, kuwa soyayyarka take ƙara shiga cikin raina. Amma yanzu bana son ka ƙara cewa komai nawa. Abin da nake buƙata shine kayi shiru, ka tsaya ka natsu, ka ci abincinka. In ya so idanunka sun kammala sai muyi hirar mu abun mu, ko ba haka ba? Eh, haka ne tawan, gaskiya kika faɗa. Bismillah suka yi, sannan suka ci gaba da cin abincin. Suna cikin cin abincin sai da ta tashi ta sa mai wani juice special one a cup da ta haɗa mishi na ɗazu. Buɗe bakin Abban Sadiq, buɗe baki Abban Sadiq. Wow, kace kuma har da wani special juice haka mai ƙamshin daɗi. Tun kafin ki ban na sha, na san zai yi daɗi sosai domin na ji ƙanshin shi yanda ya mamaye min hanci na. Nawan ka ganka ko? Allah sarki tawan, me kuma ya faru? Allah ya sa dai ba laifi kuma na sake yi ba. Haba dai shalele na, laifi kuma sai ka ce wani ɗan ƙaramin yaro. Ai kai ka wuce laifi a wurina, kawai dai zolaya ta kake yi. Shikenan, in dai hakan ne sai na daina ai. Saudat cikin shagwaɓa ta ce mai, a'a, kar ka daina nawa. Murmushi yayi mata tare da faɗin, ko me yasa? Cikin sassanyar murya da shagwaɓa ta ce mai, saboda idan ka mun hakan daɗi nake ji ba ɗan kaɗan ba. Idan kuwa ka daina zan yi maka kuka. Sorry please tawan, ba zan so hakan ta kasance ba. Bani da zaɓi sai abin da kika zaɓa shine zaɓi na. Wow, na yi matuƙar farin ciki da jin hakan hubby. Shi yasa kake burge ni, nake jin kana ƙara shiga raina. Ni ma haka tawan. Yana gama rufe bakin shi sai ga shi ta miƙo mishi juice ɗin, har ta zuba mai a cup ta miƙa mishi. Amsa yana murmushi, fuskar shi cike da annuri da farin ciki. Na wannan murmushin haka, kar ka sani na rasa inda zan sa kaina. Haba dai. Hakan ma ba zai faru ba insha Allah. Amin summa amin, Allah ya sa. Abban Sadiq bismillah yayi ya fara shan wannan special juice ɗin. Wow, so sweet, very nice. Har Tawan, baki ji yadda na ji wani kalar sanyi a raina ba. Gaskiya ke ɗin nan ta musamman ce. Kin sa ni farin ciki. Dukkanin kulawa ta akala ne a kaina tawan. Na gode da wannan kulawar ki ta musamman a gare ni. Haba nawa, kar ka damu, wallahi babu komai. Kai ɗin nawa ne, mamallaki na, uban ƴaƴana. Idan ban faranta maka ba, waye zan mawa? Idan ban baka abin sha mai daɗi ba, waye zan bawa?
Waye zan ba wanda ya wuce kai? Kai ne dai muradin zuciyata. Shi yasa a kullum nake ƙara son ka. Abban Sadiq tsaban daɗin juice ɗin da ya ci tun da ya ɗaga bai ajiye ba, sai da ya kusan half cup sannan ya ajiye shi. Tsabar daɗi lumshe idanu yayi yana ta sambatun daɗi, yana suburbuɗo mata labarai tana murmushi da dariya. Haka suka yi ta tafiya, yana sha yana mata hira har juice ɗin ya ƙare. Bai lura ba sai da ya ɗaga ya ji wayam babu abin da ya saura a ya zuba a cikin abin da ya saura ne ya zuba a cikin bakin sa. Daman juice ɗin zai kai cup uku, shine ta ƙaro mai wani cup ɗin. Yana cin abinci yana sha har ya cika cikin shi dam ya ƙoshi sannan, amma duk da haka yana santin juice ɗin, sai dai kuma gashi cikin shi babu masaka tsinke, ko ina ya cika, babu wurin shigar wani abun. Hakan yasa ya haƙura, amma ba don ranshi ya so ba. Saboda tunda take da Abban Sadiq bai taɓa cin abinci ba kalar na yau. Hatta juice ɗin ma bai taɓa ba. Abin da yasa ta tsaya da cin abincin tata, zura mai idanu tayi tana kallon ikon Allah. Buɗar bakin shi sai ce mata sai amma dai tawan kullum dai wannan sai ce mata amma dai tawan kullum dai wannan juice ɗin shine ruwan sha na ko? Eh hubby, shine mana. Fiye da abin da yafi haka ma idan kana buƙata. A'a tawan, ba komai, haka ma is okay. Alright. Kar ka ji ka wani damu nawa, in dai ina tare da kai baka da wani tsara nawa. Kulawar ki ta musamman ce a gare ni, ina godiya tawan. Haba, ka daina faɗar haka, ai mun zama ɗaya yanzu, tsakanin mu babu godiya. Haka ne, amma kin sani duk hakan yaba kyauta ai tukuici ne. Murmushi tayi sannan tace, eh, wannan kuwa hakan ne jarumi na. Yauwa, kin ganki ko ke fa? To shikenan, nima na ƙoshi, tashi muje falo mu zauna nawan, kaji? Ina kuma za mu je ne hakan bayan tawan bata cika cikinta da abinci ba? Haba, in dai ni ne kar ka damu, na ƙoshi tun daga lokacin da ka ƙoshi nima na ƙoshi. Idan ka lura ai ba wani cin kirki ne ba yanzu, saboda ɗazu na ci abinci kafin ka dawo. Yanzu kawai na taimaka maka ne saboda ka samu nutsuwa ka ci ka ƙoshi sosai yanda ya dace ba tare da kayi challenging nawa ba. Me yasa ni ban ci abincin ba? Kenan idan na fahimta daidai, tun ɗazun kin riga da kin ci naki abincin, yanzu kawai kin sa ni ci ne domin nima na samu sakewa na ci nawa ko? Ƙwarai kuwa, hakan ne. Daɗi na da kai nawa saurin fahimta abu haka nan abun naka na matuƙar burge ni sosai kamar ni. Nagode nawa. A'a sam, kece kika cancanci godiya ba ni ba. Naji, koma dai waye, tashi muje falo. Alright, shikenan. Tashi yayi ya miƙe tsaye. Saudat zuwa tayi kusa da shi ta riƙo mai hannun shi, ta sa nata cikin nashi, suna riƙe da hannun junansu suna murmushi suna kallon junansu haka har suka zo falon. Suna zuwa cikin falon, Saudat jan shi tayi zuwa wata kujera three seater wanda take cikin falo ɗin. Nan suka zauna. Bayan ya zauna, ita kuwa Saudat kwantawa tayi tsaye kayanta tana kan kanta, kwantar da kanta tayi kayanta kan cinyoyin shi. Haka suka yi ta hira, yana yi yana shafa mata gashin kanta, hannuwan shi saman kanta, yana jin daɗin hakan da yake tana jin daɗin hakan da yake mata. Yanzu misalin 5 kenan juice ɗin da Abban Sadiq ke sha ya fara aiki maganin ciki. Kafin ka ce me, kwanciyar da Saudat tayi akan cinyar shi har honey ɗin shi har honey ɗinsa ya fara miƙewa, alamun sha'awar shi ta fara motsawa, yana buƙatar release. Gabaki ɗaya ji yayi ba romancing yau yake buƙata a gare ta ba, so yake ya ci pussy nata. Ita kuwa Saudat kwanciyar da tayi cinyar shi bata feeling, daman ta sha maganin rage sha'awa. Ko da ta ji alamun maganin da ta bashi ya sha a juice ya fara aiki, bata nuna mai alamun komai ba ko ta ji wani sauyi a tattare da shi ba. Zuwa can rasa yanda zai sa kanshi yayi yana cikin feeling. Saudat tana kwance ji tayi an ɗaura hannu akan ƙirjinta, bata ankara ba sai dai ji tayi an fara mata wasa da manyan balls ɗinta haɗe da riƙe nipple nata ana murza shi cikin salo. Kafin ka ce mai abun nema ya samu.
Wai matar fage ta haifi jaki. To ni dai ban san wannan Hausar ba. Saudat ko da ke kwance kan cinyar shi, sai lumshe idanu take tsabar daɗin da take ji. Yana cikin wasa da balls nata ji yayi burar shi ta ƙara miƙewa samɓal. Saudat ji tayi abu ya miƙe tsaye ƙam kamar wani itace. Cikin ranta farin ciki take, tana murna da hakan. Amma hakan bai bayyana a fuskar ta ba, balle kuwa Abban Sadiq ya fahimci wani abu a kanta. Murmushi tayi, sannan ta ɗaga kanta sama tana kallon shi, sai lumshe idanu yake tsabar daɗi. Tana cikin kallon shi, buɗe idon shi da zai yi kenan suka yi arba da junansu. Cikin kunya Saudat ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ganin hakan ya sa shi ma sake murmushi wanda bai shirya ba. Farin ciki da murna kawai Saudat take saboda tarkonta ya kama kurciya. Ƙara kallon ta yayi, yanzu ya fahimci cewa ita ma tana cikin farin ciki da murnar hakan. Yana cikin hakan zuciyar shi ta tuna mai da abubuwa da abun da yake mata a baya wanda sam bai kyauta mata ba. Yanzu kuwa gashi yana cikin wani yanayi wanda ba zai iya kubce ma hakan ba. Bai san kuma ta inda zai fara fahimtar da ita ba. Haka yayi ta sake-sake a cikin ranshi, babu wata mafita da ya samu. Kawai cigaba da romancing nata yake yana wasa da balls nata. Oh, ah, lumshe idanuwa kawai take yana ƙara cigaba da wasa da su. Ɓangaren Saudat daɗi kawai take ji yanda take jin wani baƙon al'amari bisa ƙirjinta, abin da ya matuƙar sa ta cikin farin ciki. Zuwa can daɗi ya koma ko ina. Hannun shi yayi cikin sa hannun shi yayi cikin breast ɗinta yana ƙara fitowa da balls nata waje. Tana jin hakan cikin sauri ta cire kanta kan cinyar shi. Tambayar ta yayi lafiya? Ce mai tayi na ga ai nan cikin falo ne, ka bari sai mun je bedroom, na san sai mun je cikin bedroom sai na ciro maka su, amma nan kaga ko da yaushe za mu iya yin baƙo ko ka gani. Haka ne, amma ni dai ina buƙatar hakan a nan. Shikenan nawa ai ɗaka bata ɓaci ba. Ni dai da dukkanin abun da na mallaka naka ne nawan. Tana gama faɗin haka ta cire brain tare da fito mai da su. Sai ga manya-manyan balls nata sun bayyana ko brassiere babu. Wow, ganin su da Abban Sadiq yayi hakan yasa ya fara haɗiye miyau yana lumshe idanuwa tsabar abin daɗin da idanuwan shi suke gane mishi. Yana shirin kai musu cafka da hannuwan shi cikin zafin nama. Bai kai ga kama su ba sai ga ƙarar knocking na ƙofar falon, abin da ya dakatar da taɓa su kenan, wanda bai so hakan ba cikin ranshi. Cikin sauri Saudat ta yi maza ta maida brain nata, sannan ta dawo cikin hayyacinta. Hankalinta ya kwanta kafin ta je ta buɗe ƙofar ta ga waye. Ce mai tayi ga irin ta nan yanzu wa gari ya waya, sai da na faɗa maka amma ka ƙi yarda da abin da na faɗa maka. Cikin rawar murya Abban Sadiq ya ce mata, "Please, I'm sorry dear, ki gafarce ni, laifina ne." To masu sauraron mu, sai mun haɗu a shiri na gaba.